Da yadda muke kallon abu. Ko misali, ga Bayahude, ɗan Yahudawa, yana yi wa Annabi aiki a gidansa, kamar yadda mutane suke ɗaukar mai shara ko mai aiki ko mai share-share ko mai goge-goge a gidansa, amma ɗan Bayahude ne. Kuma har lokacin da ya rashin lafiya, kafin yaron ya mutu, Annabi ya tashi da sahabbansa ya je ya duba wannan yaro da yake yin aiki a gidansa, ya kai masa ziyara, har ma ya ce da yaron nan, "Ka musulunta." Yaron ya dubi mahaifinsa, mahaifinsa ya ce ba abin da ya gaya mu. To amma abin da ke son faɗa shine ga Yahudawa da Yahudancin, amma ga ɗansu yana aiki a gidan annabin Allah a matsayin sabis. Amma mu ba ma kallon wannan. Ko misali, Alƙur'ani ya ce ka auri Kirista, kuma har malamai suke ce in ka auri Kirista, kai ne za ka kai ta church, kuma kai za ka so mata Bible, kuma kai za ka so mata cross. Kuma ba ma a nan ta tsaya ba, in ka kai ta church, a wajen wasu malamai kai za ka tsaya a church ɗin, ko a motarka ko a mashin ɗinka ko a mamaye, kai za ka jira ta har ta gama sabis, ka ɗauke ta ka mai da ta gida. Addinin Musulunci ya nuna girmama kyautatawa ko daga ina ta zo, ko daga wajen Musulmi, ko daga wajen Kirista, ko daga wajen Bamaguje, ko daga wajen maƙiyi. Kamar yadda ko da yaƙi da aka tsakanin Lion Heart da abin nan Salahuddin, ai sun nuna mana misali, domin Salahuddin Ayubi ya tura likitansa ya duba Lion Heart suna yaƙi, kuma ya dinga aika masa da vegetables da fruit yana ci, tare da kuma cewa suna fagen yaƙi. Amma sai ya zama da mu Musulmi, sai ya zama da jahilai da masu son zuciya suka zama su suke yin fatawa a addini da sunan addini. Misali, rashin kallon ƙimar kyautatawa. Ga mutum abokinka ne Kirista, kuna ma'amala mai kyau da mutunci da shi, amma sai wani mutum ya zo ya dinga cewa wai wannan mutum ba za ka ci abincinsa na Kirsimeti ba, ba za ka yi kaza ba, ya dinga ziga ka. Wato waccan alaƙar ba ta da amfani, wanda wannan ba addini ba ne. In muka ɗauki Hatimu Ɗa'i, ɗan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, aka ce wannan kirki da Hatimu Ɗa'i yake yi zai amfane shi a lahira? Ya ce ai bai taɓa cewa Allahu Rabbi ba, bai taɓa cewa Allahumma gafirli ba. Ma'ana ba ma guje ne tsantsansa, ba wani addini a gabansa. Shi yana yin abinsa ne don ya ɗaukaki ƙabilarsa a duniya, ya zama da cewa duk inda ɗan ƙabilar ɗanyi ya zo, a san yana da wata daraja kawai. Amma ba don addini yake ba, ba don kuma ba, don ya ɗaukaka martabar ƙabilarsa. Amma lokacin da aka kamo fursunan yaƙi da ‘yarsa a ciki, aka zo tana ba musulma ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ‘yarsa take cewa ita ke kuma wace ce ke? Ta ce ni ‘yar Hatimu Ɗa'i ce. Kaga dai babanta ɗan wuta ne, kuma ma ba ma ɗan wuta ma ba ma shi ba aljanna ma. Amma Annabi ce ku sake ta, ku girmama ta, ubanta yana kyautata wa mutane. Kuma ce duk raguwar waɗanda suke tare da ita a sake su. To amma mu ba mu da waɗannan. Lokacin da nasarar Najiran suka zo Madina ran Lahadi, an ba su dama sun yi sabis a cikin masallacin Annabi, har musulmi suka dinga leƙo su ta waje suna kallon su suna yin sabis. Ba ana so a ce wai a zo a yi mana sabis a Umar bin Khattab ba ne, ba za mu yarda da wannan ba. Amma Yadda muke tafiya akan maganar gaba da yadda muke kallon abu. Ko misali, ga Bayahude, ɗan Yahudawa yana yi wa Annabi aiki a gidansa, kamar yadda mutane suke ɗaukar mai shara ko mai aiki ko mai share-share ko mai goge-goge a gidansa, amma ɗan Bayahude ne. Kuma har lokacin da ya rashin lafiya, kafin yaron ya mutu, Annabi ya tashi da sahabbansa ya je ya duba wannan yaro da yake yin aiki a gidansa, ya kai masa ziyara, har ma ya ce da yaron nan, "Ka musulunta." Yaron ya dubi mahaifinsa, mahaifinsa ya ce ba abin da ya gaya mu. To amma abin da ke son faɗa shine ga Yahudawa da Yahudancin, amma ga ɗansu yana aiki a gidan annabin Allah a matsayin sabis. Amma mu ba ma kallon wannan. Ko misali, Alƙur'ani ya ce ka auri Kirista, kuma har malamai suke ce in ka auri Kirista, kai ne za ka kai ta church, kuma kai za ka so mata Bible, kuma kai za ka so mata cross. Kuma ba ma a nan ta tsaya ba, in ka kai ta church, a wajen wasu malamai kai za ka tsaya a church ɗin, ko a motarka ko a mashin ɗinka ko a mamaye, kai za ka jira ta har ta gama sabis, ka ɗauke ta ka mai da ta gida. Nawa za ta gama sabis, ka dawo kafin ta gama ka ɗauke ta. Misali, ƙarfe 10 na safiya za ta gama sabis, to 10 saura kwata kana nan. Abinda kawai suka ce, idan ya zama na akwai jahilai ko kuma inda ba san kana auren Kirista ba, kada ka je sayan cross ko ka je sayan Bible a ɗauka ka zama Kirista, sai ka aiki wani. Wani da addinin Musulunci ne ya faɗi wani. An fahimta? Kuma aka zo ka ci ka ciyan kansu. Babu inda Allah ya ce ba za a ci abincin Kirsimeti ba. Kawai fahimta wasu malamai ne da zafin rai da halin suka samu kansu na gingiminsu na siyasa addini. Amma sai a zo duk shekarar duniya sai ya zo an ga fatawar wai za a ci abincin Kirsimeti ko ba za a ci abincin Kirsimeti ba. Abokinka da kuke aiki tare, kuke gaisawa tare, amma wai in an ce in ka ce da shi "Happy New Year", a kawai wani akaran ba ne zai ce ka saba Allah, ko ka ce da shi "Happy Christmas". Amma shi wannan akaran banin ya kasa cewa da kai, in ya ce da kai "Happy Idi", "Happy Sallah", me yasa bai ce da kace da shi a'a ba? To a ina aka faɗa ka? Ko kuma a waye gari ya ce haka dinga fatawa, to mu makwatan mu ne suna kawo muna kai musu abincin da sallah suna ci, sun kawo mana abinci da Kirsimeti za mu ci. Me kika tambaya? Allah ya ce ka ci abincinsu da suka yanka, waɗa muhum hillul lakum. Shin akwai abin da ya kai gayar aure da kwanan ɗaki ɗaya da ita? Haka waɗannan abubuwan duk jahilci da son zuciya su suka zo. Addinin Musulunci yana karrama mai mutunci da mutunci. Dubi Mariyatul Qibtiyya da aka kawo ta a matsayin kuyanga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce za ku ci ƙasar Misra, ku mutunta mutanen Misra saboda Mariya. Sai da aka shekarar 600 da musulunci a Misra, ba a mutanen garin ba su musulunta ba. Gwamnatin gata tana nan ta musulmi ce shekara 600, amma mutanen ƙasar suna nan akan addininsu.
Wata rana shi da Zuhuri,
Amma a majalisar kuma akwai Kiristoci.
Shi ma ya karatu a wurinsa arda.
Kuma za a yi shawarar da su, kuma za a tattauna da su.
Ardu shine ka kawo littafi.
Kyawawan halayen ka su zai sa a yarda da kai.
Ina son ka ƙarin bayani.
Yanzu Malaysia Babu ko zagi ko duka ko harara musuluntar mutanen ƙasarta.
kaza ban gane ba, ya koya maka. To sai suka kama
Kawai mutum ɗaya tak ɗan kasuwa, kyakkyawan mu'amalarsa, mutuncinsa, nagartarsa a cikin ƙasar Malaysia, da ya zo yana sallarsa har ya gina wa kansa da kansa masallaci.
Sake koya Suka rabu baran baran. To daga baya
Amma yanzu mutanen Malaysia duk da kake kallon su musulmi, wannan ɗan kasuwa ƙwaya ɗaya tal shine sababin zaman su musulmi. Ba yaƙi, ba duka. Haka Indonesia, haka China, duk babu inda aka yaƙi mutum ɗaya. Kawai ɗan kasuwa ne ƙwaya ɗaya tal da zai zo ya nuna ma'amala mai kyau da nagartarsa da mutuncinsa da gaskiyarsa da amanarsa da kyawawan halayensa, wannan shi yake mayar da mutane su zama musulmi. In ka koma irin Burkina Faso, Shehu Man Tijjani, wannan wanda yanzu yake da shekara 51 a lissafin Bature da rasuwa, mahaifinsa shi kaɗai ne sababin musuluntar mutanen wannan gari na Burkina Faso, ban da tsofaffin musulmi na can ƙauyukan. Shi kaɗai, ba da bai da kowa ba, bai zagi kowa ba, kawai sallar da yake da mutuncinsa da kamalarsa kawai. To amma mu sai mu zo mu dinga zuwa muna ɗauko wani abu da ka kawai mu.